Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi magana akan wannan waya kenan Tecno F1 ko kuma ce Tecno F2. Saboda haka za mu koyar da yadda ake cire FRP bypass a kanta. Misali, kamar da kuke kallo, wannan ita ce Tecno F1. Saboda haka ina so ku sani da F1 da F2 kamar su ɗaya ido, kawai bambancin dai na model ne da sauran abubuwa, to amma dai mafi yawanci da case ɗinsa da kuma iri ɗaya ne. Saboda haka a cikin da yawan kuma san a cikin ku wannan waya tana zuwa ta shiga Google account a ce ku cire ta da zai irin su, to amma ku kasa inda za ku cire. Saboda haka a cikin wannan bidiyon Allah da zan koyar da ku inda ku cire wannan Google account da yadda Allah subhanahu wataala. Misali, inda zan koyar da ku inda ake cire Google account akan wannan waya, haka zaka akan K7 da sauran wayoyi irin wayannan. Saboda haka ina so a tsaya a yi bidiyo din a hankali, kada a tare, saboda kada ka je ka tare bidiyon ka je ka wani abu ba daidai ba, ka dangana kamar na ko da kai ba daidai ba. Dan haka dan Allah ka tsaya kalli bidiyon na sosai daga farkon sa har ƙarshen sa, kada ka tare ko da minti ɗaya inda ka san wannan abu kake so ka koya, saboda in ka tare zaka yi tsallake wani abu ka je ka ba daidai ba, ka dangana kamar na bata maka lokaci a banza. Saboda haka wannan ita ce Tecno F1 kamar da kuke kallo. Saboda haka da F1 da F2 duk irin aikin su ɗaya, da irin su K7 da sauransu, mafi yawanci duk waya da mai irin wannan haka ake mata aiki. Saboda haka ina so ku sani akan waya MTK ake wannan aikin. Kamar cikin bidiyon namu kai tsaye, dan Allah ina so idan kai bako ne a cikin channel namu baka taba ta ba sai yau, dan Allah ina so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta yadda za a ce duk abin da na dora za a dinga sanar da kai. In kuma kana cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Tecno F1 ɗinmu. Bacin abin da za ka yi a nan gurin shine ka tabbatar kafin ka yi aikin ka sa layi a cikinta. Kuna ji ko? Sai ka sa layi a cikinta. Bacin ka sa layi, sai ka sa batir kamar haka, sai ka shigar da shi ciki. Bacin ka shigar da shi, sai ka mai da murfinta haka, sai ka mai da shi. Bacin ka mayar, sai ka ɗauki wayar taka, sai ka kunna ta kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga wayar ta yanzu ta kawo. Bacin ta kawo, sai ka jira ta yi searching kamar yadda kuke kallo. To yanzu haka ga shi wayar ta gama searching, ta buɗe kuma ta ce da ku start ɗin nan kamar yadda kuke kallo. To kowa san in Android ta bashi wannan abin, bacin kai mata wiping, abin da yake kawo damar shi irin wannan Google account ɗin, irin idan mutum ya wayar wiping ne kuma ya mata irin restore ɗin nan, sai ta shiga. Mutane da yawa ba sa iya cire wannan abin. Saboda haka kai ma da nake koyar da kai wannan abin, zan ja maka kunne guda ɗaya. Duk mutumin da ya saka masa restore ka masa bypass a wayarsa, ka tabbatar ka san shi kafin ka karɓi wannan aiki ka yi. Saboda haka idan ka karɓa wannan baka san mutum ba ka wannan aikin, zaka iya zuwa ka je ka je gidan yari ko kuma wani abu. Saboda duk lokacin da ka cire masa ya je ake ta aka tracking aka kama shi, zai ce ka cire masa, kai kuma za a ɗauka kamar kai kake ɗaura barayin da suke sata. Saboda haka ka kiyaye, duk mutumin da zai maka ce ka yi masa bypass, ka tabbatar ka san shi, ka san waye ne shi, saboda gudun kaka je ka shiga cikin riski. Wani hanyoyin zaka bi da maka wannan aikin? Kun ga misali, ba sun ka taɓa start, kun ga za ta sace kamar da kuke kallo. Kowa san in ta taba to za ta wuce da kai. Akwai abin da take cewa skip a nan gurin, to amma a nan gurin bata rubuta shi ba, alamun na cewa ita wannan waya kenan a kulle take. To wani hanyoyi zaka bi domin ka buɗe ta? Abin da zaka buɗe ta a nan gurin shine zaka kuma baya kamar haka, baka kamar da kuke kallo. Ba sun kai baka kamar haka, ga wani wance da kai emergency call ɗin nan, suka taba shi haka kamar haka, kamar da kuke kallo. Kun ga taba shi ko? Daga nan sama ga wani gurin aka ce emergency information, sai ka taba shi sau biyu kamar haka, kai double click sau biyu akan sa. Bacin ka taba, ga wani alamar pencil, sai ka taba shi kamar haka kamar da kuke kallo. Bacin ka taba, ta ce da kai add contact. To dama na gaya maka before kai aikin ka tabbatar ka sa layi akai. Amfanin sa layin shine wannan lambobin na layin naka shi za su suna su za su zo a nan gurin. Saboda haka sai ka taba add contact din kamar haka, ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to ka ta nuna maka lambobin cikin layin ka. To a nan gurin kowace lamba ce ta maka a nan gurin, sai ka taba ta kamar da kuke kallo. Ga wani an ce Dauda, zan taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to ga wani sunan dunguna kuna kallon su, wannan gashi Dauda din ya fito kamar haka. To wannan sunan na jikin Dauda din, wannan gun da aka sa Dauda, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, kaga alamar cewa kenan kamar ka taba lambar wani kake so zaka tura masa uku wani abu da sauransu. To bacin ka taba, ga wasu ɗan gunguna kuna kallon su guda uku, sai ka taba su kamar haka. Bacin ka taba, to ga wanda ta ce da kai share ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Misali, bacin ka taba kalmar share, ta ce da kai share with text, kuna kallo ko? To sai ka taba shi kamar haka.
To bacin ka taba, ta ce da kai Bluetooth, ta ce da kai Google, ta ce da kai Google Go, ta ce da kai message, ta ce da kai send with file application. To wannan gun da aka ce da kai Gmail ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to kaga ta kaka nan gurin, ta ce da kai "Welcome to Gmail, one application for all of your email" kenan ta gaya maka. To sai ka taba gurin da ta ce da kai skip ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, to nan gurin ta ce da kai add an email address, nan gurin sai ka taba wannan plus din kamar haka. Bacin ka taba shi, to gashi ta ce da kai others nan, others nan kana kallo daga nan ƙasa other, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ta ce da kai enter your email. To a nan gurin sai ka sa email address ɗinka. Kai ko da ba email address ɗinka ba ne, kawai dai ka sa dai, misali za mu sa FRP, kuna kallo ko, sai mu sa @gmail.com, misali, kuna kallo, misali .com .com. Kun ga na rubuta ko? Za ka iya sa email ɗinka, sannan kuma wannan abin da sa kai ma za ka iya sa shi domin ka sauƙa kanka. Bacin ka taɓa shi, ga wanda ce da kai next, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai exchange nan, wanda ce da kai exchange nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai ka sa password ɗinka. To misali ka ta ce da kai fip@gmail.com, ta tambaye ka cewa ka sa password ɗinka. To abin da aka yi, ka janyo ƙasa a hankali, ga gurin ce da kai, gashi ta ce da kai nan gurin ce da kai set nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta ce da kai "You need to set a lock screen pin", to sai ka taɓa OK kamar haka. Bacin ka taɓa, to a nan wanda ta tambaye ka, ta ce da kai wannan ka sa pattern kenan, ko pin ko password. To abin da zan gaya maka a nan gurin, sai ka zaɓa gurin ta ce da kai pattern ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to ko abin da zaka a nan gurin, suka zo suka zana L kamar haka, sai ka zana L ko kuma ka zana Z ko kuma ka zana duk security da kake ganin baka iya manta shi ba. Ba sai lallai irin wannan zana ba shi zaka zana, zaka iya zana wanda kake gani ya fi maka sauƙi. Saboda haka in kuma haka na yi maka, to sai ka taba kamar na zana L ɗin nan, ko kuma kawai ka ma bi ka'idojin da ya maka din inda na koyar da kai din, kai kamar haka din zai fi. Sai ka taba gun da aka ce da kai next ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ta ce da kai "Choose your pattern, draw pattern again to confirm." Kaga ta ga maka cewa ka sake zana shi wannan security kenan, sai ka sake zana L din kamar haka. Tana ga maka cewa abin da ka zana din ka sake zana kenan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, sai ka sa confirm, sai ka taba kamar haka. To kun ga taba confirm, ta ce da mu "No certificate found". Ga ta ga maka, ta maka dogon turanci. To alamu na cewa ita wannan waya ta bata kenan. To abin da to kamar yadda ka gani, bacin ta ce da kai "No certificate nan found" nan kamar haka, to zaka danne muku madanta na kashe ta. Bacin ka danne shi kamar haka, ka danne shi, to ta ce da kai "Slide power off", sai ka kashe ta kamar haka. To matakin da aka ɗauka na gaba shine, bacin ita wayar taka ta mutu, to sai ka samu wata waya, sai ka zo ka connect na hotspot. Misali sai ka samu ka buɗe wifi network, ita waccan wayar ka tabbatar ka sa layi mai data kanta. Don haka zan ɗauko wata wayar sai kwatanta muku yadda za ku yi aikin. Yanzu misali ita bacin wayar ta mutu, sai ka kunna ta kamar haka. Misali kamar da kuke kallo, za ka kunna ta. Bacin ta kawo ka ta samu ta Kano, sai ka jira ta ta buɗe kamar da kuke kallo. To kaga yanzu bacin ta buɗe maka, kaga ta nuna ka fuskar kamar haka, alamun na cewa shi wannan security na kaza hada zikin yana nan har yanzu akan ta. Sai ka tura shi sama kamar haka. Bacin ka tura shi, ta ce da kai ka zana security, sai ka sa L kamar haka, ka zana L din kamar haka. Bacin ka zana L din, to kaga misali bacin ta buɗe maka ta sacin, za ta ce da kai haɗa ɗin nan kamar da ta rubuta. Ta ce da kai start ɗin nan, sai ka taɓa start kamar haka. Bacin ka taɓa, to kun ga dai har yanzu still dai wani alamun skip din bai zo ba. To ta ce da kai kai searching na wifi kenan network, wato hotspot kenan. To abin da zaka a nan gurin, sai ka ɗauko ita wayar taka ɗaya da zaka sa hotspot ɗin nata. To wannan ita wayar ta mu da mu kunna hotspot ɗinta. Ka tabbatar da cewa ita wannan wayar taka ka buɗe data ta. Kun ga na buɗe data ta, ga yanda data tana buɗe, data tana buɗe kenan, data na buɗe ta. Sai ka taɓa email ɗinka kamar haka. Duk da waya kala kala ce, wannan ita ce Gionee 5001 da hotspot ɗinta za mu yi aiki. Sai ka shigo da aka ce da kai setting ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa shi, ita wayar taka za ta buɗe maka cikin setting kamar da kake kallo. Ga gwamnati ta ce da kai mo ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga ta ce da kai hotspot ɗin nan, portable hotspot ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ba sai ka taɓa shi, ta ce da kai wannan portable WLAN hotspot ɗin nan, sai ka kunna shi kamar haka. Ba sai ka kunna shi, to kula a cikin ita wannan wayar hotspot ɗin mu za ga ya kunnu. Ta ce da kai search all wifi network, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to kaga ta ce da kai Gionee 5001 shine hotspot ɗin mu, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, to a nan ta tambaye ka cewa ka shigar da password na wannan wifi ɗin kenan, na wannan wayar kenan, password ɗin wannan wayar na wifi ɗinta. To sai ka sa password ɗinta. Idan baka san shi ba, sai ka shiga ita cikin wannan set of WLAN hotspot ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, ta ce da kai password ɗin nan, sai ka taɓa shi password ɗin nan kamar haka, za ta nuna maka shi a nan gurin. Kun gani password ɗin mu gashi nan 11 ne guda takwas kenan. To sai ka sa 111 a nan gurin guda takwas kamar haka, kamar da kuke kallo. Kun gani ko? Sai ya connecting.
Bacin ka connecting ita wayar taka, kun ga ta ce da ku connected. To kaga ita wayar za ta cikin for update din kamar da kuke kallo, za ta wuce, sai ka jira ta. Na gaya maka ka tabbatar da cewa ita data ita wannan Gionee din tana buɗe. Ka tabbatar ka buɗe data wannan wayar, saboda idan baka buɗe ba ita data ba ta connecting zuwa nan gurin ba. Kuma ka tabbatar lokacin da ka yi aikin da ita wannan Gionee din, ka tabbatar layin da ke kanta ina da data a cikinsa. Don haka ka tabbatar da cewa akwai data a ciki kafin ka wannan aikin. Kun ga ta ce da ku copy application and data, ta tambaye ka, suka ce ita set up as new ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, ita wayar taka ta searching kamar da kuke kallo, suka jira ta searching, tana sake cewa cikin info, ta tambaye ka, ta ce da kai verify pattern, misali suka zana L kamar haka, kamar wannan pattern da ka zana din kenan, L din ita ka sake zana a karo na biyu, suka sa shi kamar haka. Bacin ka zana shi, ta ce da kai cikin info, nan ma tana searching a karo na biyu, sai ka jira ta gama searching din. Kada ka je ka fara aikin babu data a cikin wannan layin na cikin wannan wayar. Ka tabbatar da cewa layin da ke cikin wannan wayar MTN din kenan, ko kuma kowane irin layi da ka sa, ka tabbatar da cewa akwai data a cikin sa kafin ka wannan aiki. Saboda haka yanzu dai gashi nan mun tura ta ɗin tana searching kamar da muke kallo. To ka ta tambaye ka, in ka kula ɗazu a nan gurin alamun skip bai fito a nan gurin ba, sai ka taɓa kalmar skip kamar haka, sai ka taɓa shi skip. Ka ta tambaye ka nan ma ka ce ita skip kamar haka, ka taɓa alamar skip. Bacin ka taɓa, ta ce da kai adding your name allows your phone to personalize some application. Ta tambaye ka a nan ta ce da kai tana so ka sa ita wannan wayar taka ka sa mata suna, saboda kamar dai a ce dai ko da wani gurin ta shiga da sauransu dai suna kai dinga fitowa. To idan shi mai waya yana buƙatar ka sa masa suna, sai ka sa sunansa a gurin kenan. In ko ba buƙata, suka ce ita next, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, ta tambaye ka ce ta mo ɗin nan, ka taɓa shi sau biyu, sai ka taɓa accept kamar haka. Bacin ka taɓa kama accept, ta ce da kai no ɗin nan, sai ka ce thanks. Bacin ka taɓa, ta ce da kai, ta tambaye ka, ta ce da kai choose your country, wato kamar choose your region kenan, ƙasar da ke ciki kenan. To ni dan Najeriya ne, shin zaɓi Najeriya kamar haka. Idan kai ba dan Najeriya ba ne, sai ka zaɓi sunan ƙasar da kake ciki, sai ka zaɓa, sai ka taɓa nan gurin da aka ce da kai kibiyan nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ta maka magana, ta ce da kai important information, disclaimer da sauransu, ta maka dogon bayani, suka ce ta agree, suka taɓa kamar haka, suka taɓa wannan kibiyar, sai ta wuce da kai. Bacin ta wuce da kai, suka sake taɓa kibiyar nan again, sai ta wuce da kai. To kun ga yanzu wayar tamu ta buɗu, alamar cewa ita wannan wayar tamu ta buɗu kenan. To dan uwa, wannan shine hanyar da aka bi kai bypass na waya Tecno F1, Tecno F2, Tecno K7 da sauran wayoyi. Duk waya da tana nuna maka gun da aka ce daga farkon nan ta nuna maka alamar emergency ɗin nan, kai tap ɗin sa biyu, to duk waya ta nuna maka wannan abun, alamar cewa zaka iya cire ta wannan hanya. Ina fata da Allah wannan bidiyo na yi maka amfani. Idan wannan shine farkon zan kwana ina maka tabbata ba sai da Allah ya saka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta yadda za a ce duk abin da muka dora za a dinga sanar da kai. In kana son sai ina da alaka kalli bidiyon, ka danna alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba ma tunani. Ina so ka sani wannan aiki ana sa ₦1,000. Idan za ka yi adalci, za ka iya caza mutum ₦500 ko 700 ka masa wannan aiki. Idan kuma wayar taka ce shikenan, amma ina gaya maka kada ka sake ka karɓi wayar wanda baka sani ba ka ce za ka masa wannan aikin. Ta iya wayar kidnapping ɗinta aka yi, ko mutum aka kashe aka karɓi wayar da sauransu, ka zo ka yi kashe kashe riski. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel namu na farko, ga playlist nan zai fito, an ce ga sabbin videos ina a nan, ka taba shi, za ga bidiyo masu amfani irin wannan a cikin sa. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ni na kuma Muhammad Sabiya Kof. Ga playlist nan zai fito, suka taba kalla.